Shi ne yasa Imamu Shafi'i yake cewa cikin musulunci ban ga wani abu da aka haramta shi, aka halatta, aka haramta shi, aka sake halatta shi har tashi biyar irin auren mutu'a ba. Mutu'ance su da sun aure, kuka yi mutu'a da shi na sadaki kuka ba su, to fa atuhunna ujurahunna, ku zo musu da ku ba su ladadakin su, kada ku haramta musu. Ne ga rubutun wani malami, a wai shi Malam Muhammadu Rabi'u Rijiyar Lemo, halal ne ko haram? Zancen da muke kenan, inda ilimi yake shigowa kenan akan halattawa ko haramtawa. A ganin mu babu mai haƙƙin halattawa sai Allah da manzansa, babu mai haƙƙin haramta sai Allah.
Cewa ba baƙo ba ne a wannan kafa.
Na.
To amma za mu so a gabatar da suna da kuma matsayi.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da farko sunana Sale Muhammad Sani, wanda aka fi sani da Sale Zaria, kuma ni ne sakatare janar na mu'assasar Rasulul Azam, kuma na karantarwa a hauzozi daban-daban ko kuma ce makarantu wanda suke ƙarƙashin wannan mu'assasa ta Rasulul Azam daban-daban a nan Kano da wajen Kano.
Na'am. A watannin baya akwai tattaunawa da muka yi da kai wadda muka shafi kan abin da ya shafi batun auren mutu'a da kai fara jawabi, sai lokaci ya mana halinsa. A wannan ya ji hankalin masu bibiyar wannan kafa ƙwarai da gaske.
Insha Allah.
Za mu so a yi masu sauraro a bayani a wannan fanni da kuma fahimta akan yadda wancan aure na mutu'a yake.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da farko bari in tunatar da masu bibiyar wannan tasha taku, wadda na musu gaisuwa ta addinin musulunci, da ku kuma waɗanda kuke ba da wannan kafa ɗin, ko kuma kuke amfani da wannan kafa ɗin wurin ƙoƙarin sadar da zumuncin al'umma da kuma samun fahimtar juna tsakanin al'umma, ta yanda wasu ba za su ɗauki wasu da mummuna abu ba. Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya ƙarfafa wannan tasha. Zan tunatar da yan uwa ne cewa abin da ya kawo wannan magana, misali na ba da a lokacin tattaunawan bai shafi abin da ya shafi auren mutu'a ba, ya shafi cewa misali da na ba da cewa aje mabiya Shi'a a gefe a wuri guda zai haifar da crisis da wato tangarɗoɗi da dama, musamman ga shugabanni. Misali na kawo harkar shari'a, idan an gabatar da ita kuma ana zartar da ita. To ga 'yan Shi'a sun yi imani da auren mutu'a, na kuma ba da misalin kuma suna yi, kuma na ba da misalin ba sa saki, ba su yarda da saki uku a tashi ɗaya ba. To idan aka je kotu mutum ya zama ɗan Shi'a ya yi wannan, to idan babu wannan tanajin, ta yaya za a fuskanci lamari ɗin? To wannan kuma sai aka tambaye ni akan auren mutu'a ɗin nan, cewa akwai mutane da dama da ba su san wannan zancen auren ba. To a nan zan tunatar, a ranar 27, 24 ga watan uku na shekara ta 2007, na yi wani rubutu wanda jaridar Aminiya ta Hausa ta fitar. Shi kuma sakamako ne na rubutun ko kuma raddi ne ga rubutun wani malami, wai shi Malam Muhammadu Rabi'u Rijiyar Lemo, wanda ya bayyana a jaridar ranar 16 ga watan uku na shekarar miladiya ta 2007, da kuma tattaunawa, interview kenan, tattaunawa da jaridar kuma dai ta Aminiya ta yi da marigayi Sheikh Ja'far Adam a shekara a ranar 23 ga watan biyu, wato kafin kenan na Rijiyar Lemo, na shekara ta 2007. Duka waɗannan sun nuna mutu'a a matsayin zina. Shi Ja'far ma ya kira shi da daduro da kwanan gida. Dole shi ya ja hankali na, saboda lokacin nan jaridar Aminiya din, marubuta daban-daban da masu goyon baya da masu suka sun ta tattaunawa a babobi daban-daban na fiqihu. To sai waɗannan malaman guda biyu suka yi rubutu. To sai na nuna mamaki na, ta yaya abin da musulunci gaba ɗaya yadda da shi, ko musulmi gaba ɗaya suka yadda da cewa Alƙur'ani ya zo yana magana.
Akan auren mutu'a, kamar ayar da na baku misali, aya ta 24 ta cikin Suratul Nisa'i, wadda take cewa famastamta'tum bihi minhunna wa atuhunna ujurahunna. Abinda kuka mutu an ce su da sun aure, kuka yi mutu'a da shi na sadaki kuka ba su, to fa atuhunna ujurahunna, ku zo musu da ku ba su ladadakin su, kada ku haramta musu. To sannan na kawo hadisai waɗanda suka tabbatar. Na farko, malaman tafsiri duka na musulmi sun tafi cewa kan cewa wannan ayar ta sauka ne akan auren mutuwa, kuma an yi shi a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma wasu sahabbai sun tafi akan auren mutu'a din har bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ana aikata shi har lokacin Abubakar.
Amma Wasu malamai suna ganin kamar yadda kuka ɗauki fassarar ayar kamar bai daidai da
Shi ne zancen da nake yi. Ai malaman sun tafi akan haka, amma sun tafi akan gogewa ne, cewa an goge wannan aya din da wasu ayoyin Alkur'ani da wasu hadisai. Amma wannan aya din an tafi, dukkan malamai sun tafi akan cewa auren mutu'a ne take magana akai. Ba malamin da bai yadda akan cewa ta sauka ne tana halatta auren mutu'a ba. Kuma ga hadisai nan masu karfafawa, zan bayyana su idan har tambayan ta kawo haka nan. To saboda haka, menene dalilan abubuwan da suka hana? Sai suka kawo zancen idda, cewa wai ai babu zancen saki a matakin farko. Sai suka kawo aya ta, na kawo ta nan a cikin wannan littafi din. Na farko sun kawo cewa zancen aure ne ma. Bari mu fara faɗan wannan. Ai ayar cikin Suratul Mu'minuna ita ta share auren mutu'a, wato daga aya ta 5 zuwa ta 6, a wadda take cewa allazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul adun. Wannan shine abin da aya ta 5 zuwa ta 6, a ƙarshe ta 6 kenan zaka ce, take magana kai. Guda biyu ne, aya ta 5 da aya ta 6, ayoyi guda biyu ne. To sai suka ce ai Allah ya ce da waɗanda kuma suke kara gabansu, maza da mata, sai ga matattakinsu ko abinda hannun damansu ya mallaka, ma'ana kuyangunsu. To so waɗannan ba abun zargi ba ne. Duk wanda ya so wani abu ba haka ba, to waɗannan su ne masu keta shari'a, masu ƙetare shari'a. Sai suka tafi akan cewa mene? Akan cewa wannan aya ta goge ai auren mutu'a. To kenan a mutu'a ba a kawo shi a nan ba. To na an yi musu raddi, malaman Shi'a sun yi musu raddi da cewa a'a, ya ce illa ala azwajihim, shi ko auren mutu'a zauji ne, zuwaj aka ce. Saboda haka nan shi ma nau'i ne na aure, kuma sunna da Shi'a duk sun ambata a matsayin aure. Sai dai su sunna sun ga an goge ne, Shi'a kuma sun tafi akan ya saura. Saboda haka nan shine sabanin. Amma hatta ma tsakanin malaman Ahlus Sunna akwai waɗanda suka saura akan zancen cewa ya halaccin ya saura. Haka nan dalili na biyu da suke kawo shine zancen saki. Dalili na uku shine zancen idda, cewa babu saki a auren mutu'a, alhali Allah yana cewa nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fa talliquhunna li iddatihinna. Allah yana cewa, kaga a wannan ayoyi guda biyu duk an kawo, ya kai annabi, idan kun saki mata da kai da sauran mu'minai, to ku sake su a bisa iddar su. Kenan ma'anan idda shine kada ku fitar da su daga gidajensu. Dan anya ya faɗa aya a gaba, yana faɗa yana cewa taqullaha rabbakum la tukhrijuhum min buyutihin, la tukhrijuhunna min buyutihin, kada ku fitar da su daga gidajensu. Haka ne. Sannan kuma su ma ya hana su su fita. To saboda haka sai suka ce ai ba saki a cikin auren mutu'a. Da gaske ne ba saki.
Ba a saki?
Eh, babu saki, saboda mai takaitaccen lokaci ne, ana faɗin lokaci. To saboda haka nan babu saki. To sai ka ce auren mutu'a, aure ya kasu kashi biyu: akwai mai saki, akwai mara saki. Shine zancen wanda Musulunci ya halatta. Amma ba wai zancen saki ne ya goge ba wancan da'imi. Mu ma muna cewa akwai auren da'imi, akwai auren munqati, auren mutu'a. To auren da'imi shi yake da saki, ana kare shi ne da saki. Shi kuma auren mutu'a muwakkati ne. Saboda haka nan idan lokacin ya kare, to muddan shi ya kare. Amma mutum na iya ya sadaukar ma macen da sauran lokaci, ya janye daga wannan auren, ya ce ya yafe mata sauran lokacin. Ita kuma tana iya roƙa daga gare shi cewa ya tsahurta mata, ya yanke wannan mudda din. Saboda haka in suka yi yarjejeniya a tsakaninsu, Alƙur'anin ma ya faɗa, babu laifi kan abin da suka yarjejeniya a tsakaninsu. Idan suka yarjejeniya a tsakaninsu akan auren mutu'a, akan cewa su yanke shi, shikenan sai su yanke shi, ko da muddan shi bai kai ba. Sai ya sadaukar mata da sadakin, Ko kuma in ita ta nema ta dawo mishi, ko da duka ko da abin da suka dace a kai, ya ta dawo mishi da shi. Wannan shine abin da yake nuna cewa sakin ba shi a ƙashin kanshi shine dalilin haramcin ba. Don haka saki, shari'ar saki a aure ba ta halatta, ba ta nuna cewa an goge ayar wani nau'i na aure. Sai zancen idda. Su sun ɗauka cewa auren mutuwa babu idda, dan suna faɗin cewa kuma babu idda a auren mutuwa. Mu kuma muna cewa auren mutuwa da idda. Idan har wannan muddan ya ƙare, to sai ta yi idda na kwana 45 kafin ce wani aure, saboda dama a hikimar idda shine tabbatar da cewa babu, ba ta tattare da ciki ai ko na musulunci. Saboda haka akwai iddatul wafat, akwai iddatul talaq, haka ne? To saboda haka nan akwai iddan saki. Sakin kuma nau'i nau'i biyu ne, akwai raja'i, akwai ba'ini. Idan ya zama to raja'i ne, zai iya dawo da matarsa ya kafin ma idda, kafin ma, saboda tana cikin gidanta. Da haka ne Allah ya ce idda din kada a fitar da ita daga gida ne. Abinda Qur'ani yake umarnin mu kenan, wanda ya kamata malaman mu su haɗa hankali a kai, saboda Allah ya ce idan ka saki mace, kada ka fitar da ita daga gidanta har sai ta cika idda. Amma mu ranar da ake saki, kwashe kayan ki fita ake cewa, wanda Alqur'ani ya ce kada ku fitar da su daga gidajensu, in ji Alqur'ani. Wannan ayar abin da take magana kenan cikin Suratul Talaq, aya ta 1. To suna kawo wasu dalilai kuma. To saboda haka nan sai zancen hadisi, a nan ne suka tsaya kuwa. Abinda suke kawo na ayoyin Alqur'ani cewa sun haramta auren mutu'a, gaskiya fi sabilillahi ba sa shiryawa akan haramtawa. Saboda haka ne wasu malaman na Ahlus Sunna su ma sun tafi akan zancen auren mutu'a. Saboda haka sai kuma hadisai wanda suka kawo, suka ce an haramta. Muka ce to a wace rana, a wani lokaci aka haramta? Sai suka ce ai a lokacin da Allah ya saukar da shi, kafin a aikata shi ma. Wasu suka ce wai a lokacin sai Allah ya ce an haramta. Suna kawo hadisai aka haka, wanda in ka zo zancen hadisi inganci zai zo. To menene hikiman Allah subhanahu wataala ya halatta abu yanzu ba a taɓa aikata shi ba kuma ya haramta shi? Wani explanation za a ba da a cikin hikimar hukuncin shari'a? Babu explanation, ka gani? Saboda haka nan wannan baya da ƙarfi. Wasu suka ce an haramta shi ne bayan fatahu Makkata. Wasu suka ce an haramta shi ne tare da haramcin menene, naman jaki. Haka ne? To shin naman jaki haramun ne? In ka je kuma littafin fiqh zaka tarar da cewa karhanci ne. Shine galibin abin da malamai suka tafi, cewa naman jaki makaruhi ne, ba wai haramun ba.
Kamar ya ke?
Amma galibin malamai haka suka tafi akai.
Wato za a iya ci ko?
Za a iya ci. Makaruhi ne, ma'ana an ƙi a ci, ba a so ba. Amma idan aka ci shi ba ya haramun ba. Kuma shi ma an yarda da cewa a lokaci a da halaliya ne da shi da doki. Saboda haka nan kaga wasu suna ta yanka, suna ta faɗin hukunce hukuncen cin naman doki. Haka ne ko ba haka nan ba? To babu wanda ya haramta. Wasu natijin fatawansu da hannun da ya zo musu. Kun san a cikin usulul fiqh ne kadai za a gane wani ababin darasi. Saboda haka babin ilimi ne, saboda hanin karahanci da hanin haramci duk suna zuwa ne da umarni, amin, da lafazin hani. To amma menene yake nuna wannan haramci ne, menene yake nuna wannan karhanci ne? To shine abin da yake cikin usulul fiqh ake ganewa. Kamar wasu suna cewa wanda ya zo da wa'adin azaba to yana nuna mene? Yana nuna haramci ne. Wanda bai zo da wa'adin azaba ba, baya nuna haramci ne. To lafazan haka nan, ko hadisi ya zo ya kayyade, ya ce wannan hanin da wancan hanin. To haka nan shi kanshi halacci ma ai duka lafazin menene? Dukkan su lafazin amr ne ai, ko umarni ne. To amma akwai wanda umarni ne na halacci, a na mustahabbanci, akwai wanda umarni ne na wajabci, kamar aqimus salat, kaga umarni ne. To kaga ni ai, amma kuma umarnin farilla ne, a wa'atu zakat haka nan. To sannan kuma kaman lokacin da yake cewa kulu wa sharabu, ku ci ku sha, ta tabayyana al-khayt al-aswad min al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Kaga ai umarni ne, kulu wa sharabu. Amma dukkan malamai sun dace akan cewa mene? Akan musahabbanci ne. Idan ka ƙi cin komai bayan lokacin buɗe baki aka waye gari, in babu cutarwa ba a tattare da kai da lafiyarka, ai babu komai. Har alfijir yake to babu komai, ba kai zunubi ba. Amma na'am, idan da cutarwa, babu cutarwa, musulunci ya ce kada a cuta. To saboda haka nan zancen hanin sai suka yi ta kawo hadisai daban-daban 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 wanda suka sassaɓa ma juna.
To sau waɗannan saɓani ga juna ɗin akan haramci ɗin sun kasa haɗe shi a guri guda. Shi ne yasa Imamu Shafi'i yake cewa cikin musulunci ban ga wani abu da aka haramta shi, aka halatta, aka haramta shi, aka sake halatta shi har tashi biyar irin auren mutu'a ba. Sai shi kuma ya ƙayyade ya ce a cikin musulunci babu wani abu irin wannan da aka taɓa yi. To me yasa za a halatta, a haramta, a halatta, a haramta? Musulunci bai saba yin wannan ba. Saboda haka halaccin aka yi settling ɗin shi mu a Shi'a, haramcin suka yi settling ɗin shi a mazahibul arba'a. To amma duk da haka, idan ka je misali a cikin Risala, idan ka je babin auren, sun kawo auren mutuwa a matsayin auren da aka haramta, amma sai suka ce in aka yi shi alƙali ya raba shi, sannan babu haddi. Ɗan da aka haifa kuma ta auren mutu'a ɗan halal ne. A'a, to kenan akwai ƙanshi ƙanshin gaskiya. Akwai ɗan da aka haifa a auren mutu'a tare da hannun da suke ganin shi cewa ɗan halal ne. Sannan kuma suka ce alƙali ba zai haddi ba, ba aikata zina ba, ba yi laifi ba. Auren suka ce an lalata, kenan akwai wani abu a ƙasa. To kuma har yau wasu malamai suka tafi akan cewa har yanzu halaccin na amma a tafiya. Na san Sheikh Ɗahir Bauchi, Allah ya ji kanshi, yana da wannan ra'ayi da ya faɗi hukuncin nan da aka kawo da zancen nan na Imam Shafi'i. A wata tambaya da aka yi mishi, ina da shi na ji yake faɗi, yake cewa amma har yanzu idan mutum ya yi tafiya zuwa ga ina, ya tafi a wani gari da iyalin shi ba sa kusa, ya halatta ya wannan auren. Sannan akwai wani malami, babban malami a Sokoto, Allah ya ji kansa, ya rasu. To shine wani wanda ya gaya min wannan, shi yana gurin aka yi, mutumin Sokoto ne. To kuma ya gaya min ba bayan ma mutumin ya rasu, da ya ji muna karatu mun zo gurin, shi kuma yana halarci a gurin, ya ce babu shakka malam wane ya kasance an tambaye shi akan haka. Da na je Sokoto na tambayi mutane, suka ce a wannan shahararren abu ne. Da aka tambaye shi aka ce mishi ya halaccin auren mutu'a, sai ya ce na ya a Sudan, zancen ya ƙarya.
Shi yaya auren mutu'a yake?
Shi ne kamar sauran aure ne. Mutum zai nemi yarinya, idan ya neme ta, in ta amince, to saboda haka nan sai su je wurin iyayen idan ba ta taba aure ba, saboda dole sai da izinin iyaye. Sai ya ba shi dama. Idan an ba shi dama, ka ce za a yi aure, za a aurar da auren, za su yi auren shekara 1 misali, ko za su yi auren wata 6, ko za su yi auren wata 3, ko za su yi auren kwana 3. Ya saboda haka nan sai su yi auren su. Idan muddan da aka yi ya ƙare, auren ya ƙare, shikenan fa. Sannan kuma idan bazawara ce, ba a buƙatar mene? Ba a buƙatar izinin iyaye, ba a buƙatar, saboda bazawara ko auren da'imi ne ko auren munkati ne, ko wani irin nau'in aure za ta yi, ya halatta ta auren da kanta. To haka ne. To samun, saboda haka nan za ta iya dacewa da ita da wanda zai aure ta, su yi auren su, babu wanda ya sani in ba ka'ida ba. Kuma ka'ida dama mu a wurin mu shaida a aure ba sharadi ba ne. Dama Malikiya an taba kan cewa shaida a aure sharadi ne. A mai Risala yana cewa wala nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai adal. Ji mai Risala yake cewa babu aure sai da sadaki, sai da shaida, I mean, sai da waliyi, sai da shaida. Amma yana cewa in lam yashhada fala yabni bi'a. Idan ma ba su shaida ba, alal aqalla guda biyu kuma masu adalci. Domin ba su shaida ba, ba zai yi bina'i da mata ba, zai kusance ta ba har sai an yi shaida. Mu a gurin mu shaida mustahabbi ne, ba wajibi ba. Amma a saki dole a yi shaida kuma.
To me yasa?
A saki saboda Qur'ani ya ce wa shudi zawai adal. To mu a saki ne. Su kuma yan uwa Ahlus sunna suka ce wa shudi zawai adal ɗin nan a wurin daurin aure ne. Saboda haka saki kai da matarka, ko riƙe mata hannu kai ta ce shika ni, ka shika ta, shikenan sai me ta saku. Amma a shi a'a, ba a rubutu, ba a kaza, sai ka tabbatar da adalai guda biyu, kuma ka yi insha'in saki. Sai mutum ya faɗi cewa mata ta wance da Larabci, zaujati fulanatu taliqun, ba ma a cewa taliqatun, saboda ba a sakin namiji. Saboda haka ta'ut ta'anis yana zuwa ne don ya nuna mace aka yi. So nan mace kadai ake saki. Saboda haka duk inda babu mace ce kadai, to saboda haka a harshen Larabci ba a bukatun ta'ut ta'anis idan cikin ishtiqaqoqi. Saboda haka zaujati fulanatu, mata ta wance, ɗalikun, yayi insha'i kenan. Amma in yana ya faɗe shi da shi yana ba labari, ai na saki mata ta fa, wannan bai zama shaida ba. Wannan su zama adalai, adalai waɗanda aka san su a shari'a, ba sa aikata zunubai, ba sa bayyana zunubai. Mutum aka san shi da ƙarya ma, in yayi shaida, shaidan saki, sakin bai ba. Saboda haka sai sakin takarda a shi'a ba saki ba ne.
Sannan kuma ba a saki uku tashi ɗaya, saboda igiyan saki guda, igiyan aure guda uku ne, ɗaya bayan ɗaya ake yankewa. Amma ka yanke su da takobi ɗaya, da wuka guda ɗaya, da kalma guda ɗaya, baya yiwa. Kuma in ka ɗauki hikimar da wani hadisi wanda yake wurin dukkan musulmi suna ruwaito shi cewa mafi fushin halal a wurin Allah saki ne, ya fi dacewa da wannan ruhi. Idan har Allah ya sanya saki yana fushi da shi, baya so a yi shi, to bayan da za a kuma ya sakarkace ya kuma yi sako-sako da ka'idojinsu, a ce in ka riƙe hannun mace ma ko in ka gaya mata wata magana ko da babu nufi ka sake ta. Mu ka'ida dole sai da nufi, sai kuma an yi insha'i kafin saki ya inganta fa, sai sharuɗan na nan manya-manya ne. To amma aure ko za su iya kulla. Dama cikin musulunci an ce ba a yi wani gini wanda Allah ya fi so fiye da aure ba. To kuma a ƙayyade shi da wala nikaha illa bi waliyyin wa sadaqin wa shahidai ila adal, a fiqhin shi a babu wannan ya fi dacewa da wancan karanta ba. Saboda haka nan cikin sauƙi mata da miji za su iya su kulla auren su idan iyaye sun amince ma budurwa, a bazawara ko babu buƙatar amincewa. Saboda haka aure ana iya yin shi yanzu yanzu, cikin minti nawa an gama. Amma saki sai a yi sati ba a samu dama. Kuma bayan an gama ko musulunci ce ta zauna a ɗakin ta. Wani abin da miji yayi ya nuna alama na dawowa da matan shi ya dawo, ko yayi magana ya ce na dawo da ke, idan sakin raja'i ne na dawowa ne, to ta dawo. Kai aka ce ko wani aiki ya aikata wanda yake wato in ba matarsa ba ba wanda zai ma, kamar ya sumbace ta ko ya kama hannunta ba, ta dawo matarsa, yanzu ya dawo daga saki kenan. Amma in mutum da gaske yana nan akan layin saki, dan me zai kama hannunta? Da sa'ir istimta'at duka dilala ne, dalilai ne akan nuna saki. Da wannan shi ne.
To wanda dalilai ne suke sa a yi auren mutu'a?
A'a, mu ai kamar yadda misali wasu dalilai ne suke sa a aure?
Ba.
Saboda haka aure ba ka bukatan ka ce dalilai za su sa ai buƙata. Ai ba akwai hadisi da yake cewa za ka iya auren mace don kuɗinta, don matsayinta ko don kyawunta ba, amma ka auri ma'abuciyar addini shi yafi haka ne. To kaga ko dan addinin ta, amma ka zaɓi ma'abuciyar addini shi yafi. Saboda haka ɗaya daga cikin dalilan da yake sa buƙata. Amma asalin shi mutu'a kasancewan an halatta shi ne dan a rufe wata ƙofa.
Ta ƙofa ce.
Wacce wannan ƙofa ita ce ƙofar da sha'awa zai fi ƙarfin mutum kuma baya da halin aure da'imi. Shi ko musulunci kammalallen addini ne, bayan da za a yi ya bar wannan ƙofar a buɗe bai aje wani abu ba. Saboda haka nan shi kawai dan a biya buƙatar kusanci ne. Saboda haka nan musulunci ya bar shi ya kuma sa shi. Wani lokaci za ka yi tafiya, iyalinka na nesa, sha'awa ya damu mutum, ya zai da wannan sha'awa din? Wani lokaci mutum yana cikin karatu, bai riga ya natsu ya kama aikin da zai iya riƙe iyali ba, kuma ga sha'awa ya dame shi. In ka ce ya yi azumi, to duk rayuwar azumi zai dinga yi. Ai ana buɗe baki, haka dai ko ba haka ba? Dare na yi yaya, ai kuma sha'awar za ta ƙara dawowa. Kuma azumi yana da iyaka. Na biyu, wato ma'ana in ka ce ya yi azumi saboda sha'awa, yana rage sha'awa, to ya rage mishi sha'awa, to bayan kwana 2 kuma sha'awar ta dawo. To sannan yaya kuma wannan ba zai zama solution musulunci cikakke ba. Yaya kuma za ka yi da wanda baya iya azumin? Allah ya ce wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. To akwai wasu ma masu lalura ne, azumin ma ba za su iya ba. Likitoci za su tabbatar musu su yi azumi saboda ba su da lafiya, su aje azumi. To saboda haka nan lokacin da aka irin wa'annan mutanen sha'awar su tana nan, to su kuma ya za ka yi ka ce su yi azumi? Ba zai iya azumin ba. Saboda haka nan musulunci, Imamu Ali alayhi salam a ruwaya yana faɗin, saboda abin da ya inganta mu a gurin wurin hanawa, halifa na biyu ne ya hana shi, ba ya hana ne shi halifa na biyu Umar bin Khattab, shi kuma ya hana ne saboda a wani mutane kamar sun mayar da auren mutu'ar wato hanyar abin da zaka kira shi exploitation, wato kamar ana amfani da shi da inda bai kamata ba a lokacin nan. Saboda haka nan ya hana akan lamarin wani mutum. Saboda haka nan hani ne wanda yake takaitacce. Sannan wannan hanin duk da yake takaitacce ne, a kuma matsayin shi na shugaba ne, amma halalu Muhammadin halalun ila yawmil qiyamati wa haramuhu haramun ila yawmil qiyamati. Halal din Annabi Muhammadu halal ne har ranar tashin alkiyama, haram din shi kuma haram ne har ranar tashin alkiyama, baya sauyawa. Wato babu wani daga cikin ko sahabbai ne ko tabi'ai ne ko malamai ne faqihai wanda yake da haƙƙin ya ƙirƙiri shari'a a lokacin manzon Allah bai zo da ita ba. A sai dai ya kare wannan shari'a.
Amma malaman da suka saɓani da ku akan wannan fahimta, har suke ganin shi auren mutu'ar, kamar yadda ka faɗa, suna kiransa kamar ko zaman dadiro ko haramci. Idan suka faɗi haka, ya kuke ji kuma me kuka fahimta da
A iyaka saɓanin mazhaba, babu laifi idan mutum ya ijtihadin shi ya kai shi zuwa ga cewa auren mutu'a haramun ne. Wannan babu matsala. Ai shi nasosin addini suna da buɗewa, buɗewan da za a iya isa zuwa ga natija in mutum ya isa ya zama wanda zai ɗauki aya da hadisi. Ba mu da ra'ayin mutum bai zama mujtahidi ba, bai karanta karatuttukan da suka zama dole ba, ya zama zai kawai dinga ɗaukan ayoyin Alƙur'ani na fassara su gundari na fassara. A'a, kafin ko hadisan manzon Allah, ba da sanadarorin ilmomin tantancewa ta fuskar inganci, tantancewa ta fuskar ma'ana. Akwai ilmomi da dama. Daga ciki akwai wanda suka jimanci luga, daga ciki akwai wanda suka jimanci ilmin aqaliyat, daga ciki akwai abin da ya jimanci fiqh, daga ciki akwai abin da ya jimanci usulul fiqh, daga ciki akwai abin da ya jimanci ilimin hadisi da sanin ilimin hadisi da faɗi. To dan haka ba mu da ra'ayin idan kawai mutum yana yanko ayoyi ne yana fara anyhow, shi alhali baya da sanadarorin fassara, wannan kawai dariya za mu yi mu ce wannan bai san abin da yake ba. Akan wannan babin da muke kallon, duk wanda ya ce daduro ne, ko duk wanda ya ce menene, ko duk wanda ya ce kaman menene ya kira shi, ko daduro ko kwanan gida, duk wanda ya siffanta auren mutu'a da haka, to ba ƙaramin jafa iya auren mutu'a ba. Wato lallai mafi ƙarancin uzurin da za mu ba irin wannan mutum shi jahili. Saboda mene? Saboda duk an yi ittifaki, har haihuwa sahabbai sun yi akan auren mutu'a. Akwai ƴaƴan mutu'a a cikin sahabbai. Akwai ruwayoyin da suka nuna Abdullahi bin Zubair an haife shi ne da auren mutu'a. Lokacin da musu ya kaure da yawa, shi yana ganin ya tafi akan ra'ayin haramci, Ibn Abbas ya tafi akan ra'ayin halaccin auren mutu'a. To da Abdullahi bin Zubair ya ji Ibn Abbas yana fatawa akan halaccin auren mutu'a, sai ya tafi je ya same shi, yake ce mishi yaya, da kaushi ya je yana son ya musu da shi. Abdullahi bin Abbas bai dogon musu da shi ba, sai ya ce ka je ka tambayi mahaifiyarka. Mahaifiyarsa ita ce Asma'u, yar khalifa na ɗaya Abubakar, wadda ta auri ne, wadda ta auri Zubair bin Awam, shi kuma suka haifi da Abdullahi. Shi ya tashi ya tambayi mahaifiyarsa, ya ce na tambayi, gaddama ta haɗa mu da Ibn Abbas akan auren mutu'a, shine ce in tambaye ki. Ta ce da shi aka haife ka. Kaga dai wa shahida shahidu min ahliha kenan, da shi aka haife ka. Saboda haka wasu kissosin tarihi, wasu ruwayoyin tarihi sun faɗi haka, wannan wasu ba sa ingantawa. Wannan kuma ko kan menene zaka yi shi kanshi auren mutu'a, halattawa da haramtawa yana ƙarƙashin wasu suna ganin hadisan da suka zo zancen haramci bai inganta ba, suna ganin ya inganta. Wannan shine.
Kamar ku shugabanni da kuma jagorori a wannan mazhaba ko fahimta, a baya mun karɓi saƙonnin mutane da wasu na ganin cewa ma kamar ku ba kwa bari ku yi ko ku bar na kusa da ku su yi irin wannan aure. Me gaskiyar wannan zargi?
Bai inganta ba. Ba ma bari mu ko mu da kanmu.
Ko kuma
Idan mutum bai auren mutu'a ba, buƙatar shi ne, ai ba mun ce farilla ba ne. Saboda haka in bai da kila buƙatar haka ne bai taso gare shi. In mutum ya ki bayar da shi auren mutu'a, kamar ya ki bayar da shi ne auren da'ibi. To akwai abin da ya hanga idan har bai ba da ba. Amma mu zancen da muke gaba ɗaya ba a yin shi ko rashin yin shi ba. Yin shi ko rashin yin shi, wannan yana na ababin halal. Amma abin da muke zance shine, shin halal ne ko haram? Zancen da muke kenan, inda ilimi yake shigowa kenan akan halattawa ko haramtawa. A ganin mu babu mai haƙƙin halattawa sai Allah da manzansa, babu mai haƙƙin haramta sai Allah da manzansa. Shi ma manzon Allah, Allah ya subhanahu wata'ala ne ya bashi wannan dama din. Saboda haka a madadin sa ne. Baya halattawa sai Allah ya umarce shi, baya haramtawa sai Allah ya umarce shi. Don haka ne ya ce halalu Muhammadin halalun ila yawmil qiyamati wa haramuhu haramun ila yawmil qiyamati. Saboda haka ne muka tafi akan cewa halaccin auren mutu'a tabbatacce ne da ayar Alqur'ani da hadisai, hatta a cikin Bukhari da Muslim. Zancen goge shi, shi kuma wani al'amari ne wanda ake shakka akai, ake ta tababa akai, ake ta saɓani akai. To a lokacin da wani kuke da wani nassi a Alqur'ani wanda yake halatta muku abu, sai haramcin shi kuma zo ana saɓani akai, kenan akan haramci ne yake saɓani. Kenan shakka akan haramci ya ta'allaka, ba akan halacci ba. To a duk lokacin da wani hukunci ya zo da wannan siga din, ana komawa ne zuwa asali. Asalin shi ne mai halattawa.
To saboda haka nan zancen ilimi ne, zancen ilimi ne a tsakaninmu. Don wani mutum ya faɗi ra'ayin shi ko ya faɗi ya soke mu akan wannan, kamar suka ne akan shafan kafa a alwala.
Kuna ganin kamar da a fahimtar da kuma addini da yadda kuka ga halaccinsa, shin hakan zai rage wata barna ne a cikin addini ko?
Sosai kuwa, Imam Ali yana faɗi don an tafi akan cewa Imam Sayyidina Ali yana ɗaya daga cikin waɗanda suka tsanantawa akan haramta wanda Halifa na biyu ya yi a lokacinsa, cewa wannan halalin tun da Alƙur'ani yana nan, to shi ya tafi akan halacci. Yana cewa ba dan mai hanawa ya hana ba, da babu mai zina sai shaki. Na buƙatar zarkana da auren mutuwa, buɗe ƙofar auren mutu'a, tsaftace shi a gani. Saboda haka mutane suna haramta auren mutu'a su koma su yi zina, ga alhali ga Qur'ani ya ba su ƙofa, sai su ga cewa kamar ai sun yi zina ne saboda matsi. A'a, idan da auren mutuwa a gefe, za ka ce wani matsi wanda yake sauƙaƙa ka biya buƙatar ka ba tare da sauran responsibilities masu yawa ba, saboda babu infaki a auren mutuwa. Ba za ka riƙe mace ba, to da kai za ka ciyar da ita, ka tufatar da ita, ka ba ta wurin zama, ba dole ba ne.
To maganar gadon yaron fa?
Maganan gado, akwai gado saboda aure ne ai. Da kuma na halal ne. Littattafan sunna ma, risala ɗin nan, an faɗi cewa yaro yana gado.
To idan ba a bata mazauni ba da tufatarwa, budurwa an shiga da ita wani yanayi sai a rabu, ba a shiga da ita an canza rayuwar.
Budurwa ba tana zaune a gidansu ba?
To.
Eh, ahwan, budurwa tana zaune a gidansu ne, haka ne ko ba haka ba? To saboda haka daga gidansu da mijinta zai zo ya ɗauke ta idan da izinin iyayen. Iyaye ai sun sani, saboda budurwa ba ta aure da kanta ba izinin iyayenta, dole sai da izinin iyaye. Ita guda biyu ne: izinin waliyinta da kuma yaddanta. Ba a tilasta mata ta aure wanda ba ta so, sannan ba ta zuwa ta zaɓo wanda take so ta aura ba tare da izinin waliyinta ba. Waliyinta zai iya zama babanta, zai zama kakanta, uwa baya zama waliyi.
Idan auren ya ƙare kuma, yaya rayuwarta? Ba a tunanin za ta shiga wani yanayi?
Ai Tun farko kafin shi majibincin ya yadda ko ita ta yadda, idan aure ya ƙare yaya? Idan aka yi da'imi aka je aka sako ta, yaya labari? Ya rayuwarta take kasancewa? Yanzu muna da adadin zawarawa, ƙasashen Larabawa ga sunan, ƙasashen Musulmi ga yana. Duk wannan auren saki ya ba auren zobe yake yi ba, akwai wasu sharuɗa idan an yi saki. To idan daga baya aure aka samu tangarɗa, sai aka je aka yi saki, to ya rayuwarta ta kasance? The same answer ne. Saboda haka kafin auren ya kamata a lura da cewa an tanaji amsan wannan. Idan yana ganin da matsala bayan an yi auren da ita, hof shi ke sai da misali yanzu Zubair ibn Awam ɗin nan, lokacin da ya auri Asma'u yar Abubakar, ai da suka yi auren su suka ga sun dace, sai kwaɗayin ma ya aure ta da'iman. Da adadin ya ƙare, sai ya aure ta da'iman, sai ta zama matarsa kuma da'im. Eh, abin da ya faru kenan.
To muna godiya. A menene saƙonka ga waɗanda suka yi ba su fahimce ka ba a baya, musamman yanzu a gurguje?
Eh to, Allah yana cewa a cikin Alƙur'ani, ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, wanda malamai suka fassara fasiqun din da namam, wanda zai ɗauko wani magana ya kawo. A ba a fahimci auren mutuwa saboda ba a yi. Yau misali, dan kawai baka fahimci abu ba za ka zo sai ka haramta shi. Ni na fahimce shi, shi kenan fa ni'ima. Ga mazhabobi na musulunci daban-daban. Shafi'iyya sun yadda da wani abu, yan Malikiya ba su yadda da shi ba. Hanbaliya sun yadda da wani abu. Wannan sabanin fiqhu ne, saboda haka na mu'amala da shi a matsayin sabanin fiqhu. A na ji daɗin jin wata magana da Sheikh Daurawa ya yi wani lokaci, yana faɗin wani saɓani da ake tsakanin Shi'a da Ahlus Sunna, sai ce wannan saɓani ne na furu'a, saboda haka nan bai kamata a tsananta shi, shi ba kallon wannan. Kawai a koma aqida din ita kanta a tattauna a kanta. Amma saɓani na furu'a wannan mu bashi a babin furu'a. Idan Shi'a sun tafi akan halaccin auren mutu'a, wani kuma ya tafi akan haramcin shi, kowa ya riko da abin da ya tafi akai. Duniya ba tashi za ta yaka haka ba, Allah zai mana hisabi ranar lahira. Amma ni lokacin nan abin da ya dame ni shine cewa shi daduro ne ko kuma cewa shi kwanan gida ne. Shi daduro zina ne. Yanzu Musulunci ya halatta zina sannan ya haramta, ko kuma ya haramta sai da ya halatta zina ya haramta daga baya, ya halatta kwanan gida sannan daga baya ya haramta. Abinda na tambayar da na mu Sheikh Ja'far kenan a lokacin, wanda ce a cikin interview din shi aka ya faɗa, kuma shi zama caption din babba da ke cikin jaridar Aminiya. Saboda haka ne tambaya Na ce ni damuwa ta shine cewa shi daduro ne ko kwanan gida, alhali ga ayar Qur'ani wanda Malam Ja'far ya sani cewa malaman musulunci sun tafi akai, ga kuma irin matsayin da suka ɗauka cewa ko da wani ɗan Malikiya ya yi shi ya saba a risala da abin da ya gaba da bai kamata mutum a ɗauki wannan daduro ba. Idan a daduro aka samu da, me hukuncin nan? Dan zina ne. Amma a mutuwa in aka samu da, ga wanda suka haramta sun ce dan halal ne, sun ce dan halal ne, yana gado, yana limanci, sun faɗi wannan duka. Saboda haka akwai shi a cikin antar risala. Wato da darasi ne nake da na karanto muku na sosin, in ta kama ɗauko littafin ɗauko in karanta muku a cikin wannan makala wadda na rubuta a wancan shekarun, duk na kawo inda za a samu da shafin tun 2007.
Muna godiya.
Muna kira ya zamanto a tattaunawa ce ta ilimi da tattaunawa na natsuwa ko da yaushe. Allah.